Sun fara kiran shi Dogo Gide, sun ce wani Abu Abdullahi. Kaga in sun yi abu kaza, abu kaza, abu kaza, to su ne wayannan suke ɗaukar wannan kunya. Na biyu, suna kai tsaye da gwamnati suke yi, ka gane? Kaga kafirci zai shigo, kafirta mutane zai shigo. Saboda haka in sun fara kafirta mutane, shi shaidan sai ya mai da su suna jin daɗin kisan ma fiye da yadda suke yi da.
Galibin gwamnoni na arewa waɗannan suna nuna cewa su ba za su yi sulhu ɗin nan ba, kaɗan ne watakila suke goya muku baya. Shin ina ya wannan sasanci da kuke ƙoƙarin asasawa, ina makomarsa kenan?
A'a, su akwai gwamnonin da ake ganin a zahiri kamar ba sa son sulhu, to amma kuma mun sake muna bin su ɗaya da ɗaya, sun yarda cewa eh, ai sulhu. Gashi kuma ba yanzu da muke ji wani minista na ƙasan Igbo ya ce shugaban ƙasa ya yarda a zauna da 'yan Biafra ba. In har za a zauna da 'yan Biafra da ke zagin gwamnati, da ke son rabewa daga ƙasa, balle wanda ya yarda da gwamnati, ya yarda da shugabanni.
To amma malam, wasu za su ce an yi a haɗa masu garkuwa da mutane da 'yan Biyafara, kamar waɗannan kamar sun fi su waɗannan aka gani da makami a hannu sosai, waɗancan sai jefi-jefi haka.
Su ma wayancan IPOB me ba su yi ba? Sun kakkashe 'yan sanda, sun kashe soja, sun kashe, sun ƙona mana wurin zaɓe, me ba su yi ba?
Yawa malam, to akan maganar wannan ba ma bayan ɗin nan, wasu suna ta cewa kuna kamar ana ta irin abin nan haka dai, an yi sulhu a wurare daban-daban, amma kun dage akan cewa dai a tsagaitawa mutanen nan. Wasu suna ganin anya ba kuna kare su ba ne ba.
Ba wani kare su, muna kare kanmu ne. Yaushe a duniyar tarihi da bama bamai na sama aka kama ƙasa? Kuma mun ce akwai 9.5 miliyan abun nan a ciki, kuma gashi da idon mu mun gani.
Makaman da suke yawo koko su 'yan bindigan su waɗannan alƙaliman?
A'a, makiyaya da ke da sun kai miliyan 9.5. In ka jefa bom, za ka jefa ma wanda yake mutanen gari, a mutanen daji kai, matansu da yayansu. To mutum kuma in ka kashe mai mata ko ka kashe mai ɗa, to shi kuma in ya zo zai ci zai rayuwar gayya. Maimakon mu yi magani, sai mu ƙara ƙarfafa zuciyarsu na yin.
To akwai wani shi ma kamar jagoran ɗan bindiga a kwanan nan da aka fito da audience haka, da ya kira wani ɗan jarida ya ce to shi fa ba ma ya goyon bayan wannan sulhun da ake yi.
Eh, to ba shi ba ne da ya an ce masu yin sulhu da suka ce ba ma so, shi ma zai ce ni ma ba ma so ba. Ashe kenan da mai sulhun ya ce ina so, da shi ma zai ce ina so.
Akwai wasu jaridun Najeriya da suka rawaito ku suka ce kun ce in dai har fa ba a magance, ba a yi sulhun nan ba da kuka tsaya a kansa, to fa ba za a daina kai hare-hare ɗin nan ba, ba za a daina ma sata ɗalibai ba.
To in dai sun ci gaba da wannan yaƙi, me zai hana su ɗaukan ɗalibai? Waye zai tsare makarantu duka? Abin da ya fi kawai shine tun da mutanen nan tun yanzu, tun kafin su zurfi cikin wannan hanyar, mun riske su, mun je mun haɗu da su, mun yi magana da su kamar yadda muke magana da ke nan. Mun yi magana da su, mun ga halin su, mun ga hankalin su. In da ce yanzu iri na nan ƙasan duka abubuwan da muka yi na duniya, muka gani mutane iri-iri ta kowane ɓangare, yanzu in ce ma jama'a ko ga yadda za mu bi, kuma jama'a na shakka na, za a ce har suna shakka, to waye zai gaya ma mutane mafita daga cikin wannan al'amari?